Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ƙudurar Allah. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kawai Daddy Jafar murmushi ya tare da cewa to shikenan, idan lokacin ya yi ko ni da kaina zan nema wa Said aurenta. Dan shi ne halaccin da za a iya yi mata bayan ta taimaka mana. Miƙewa yana tattaro takardunsa, ko yanzu ma za ka iya ba shi ita. Daga haka ya fita ya bar Daddyn a cikin ofis ɗin. Murmushi Daddy Jafar ya yi sosai tare da cewa Allah ya nuna min wannan rana. Wasan ɓuya suke yi domin ta riga da ta san ya gama bincika wayarta, hankalinta tashe yake. Ta san kashinta ya bushe a wajen Oga Abdallah, shi yasa duk hanyar da ta san za su haɗu ta ƙi bi a cikin kwana guda. Shi kansa ya fahimci haka, amma ya riga ya gama shirin sa na kama ta a hannu. Duk wannan gudun da take yi sai dai idan bai shirya kama ta ba. Bintuna, ki kwantar da hankalinki. Kina tare da mai taimakon tsaninki kuma mai tallafar rayuwarki. Kuma muna nan a raye ni da mamanki, gaskiya ce kawai za ta bayyana mu. Ki dage da addu'a. Al'amarin gidan nan bai fi ƙarfin ƙudurar Allah ba, don haka ina mai sanar da ke ki cire tsoro, ki tunkari matsalarki. Babu wanda ya isa ya ga bayan rayuwarki sai lokacin ki ya yi. Wannan dai da yake taimaka miki cikin dukkanin matsalar da kika shiga shi zai ci gaba da taimakon ki. Tare da taimakon Allah buwayi gagara misali. Akwai ƙalubale a gabanki Bintu, kar ki yi wasa da addu'a. Allah ya ci gaba da taimakon ki ya kuma kare ki daga sharrin su. Zufa ce ta shiga keto mata, buɗe idanunta ta daga mafarkin da ta yi da Fafin tare da ambaton sunan Allah. A hankali maganganun da Fafin ya mata suka dinga dawowa cikin kunnuwanta. To me Fafi yake nufi? Shi ne wa? Waye wanda yake taimakonta? Miƙewa ta yi daga saman gadon cikin zurfafa tunani, Oga Abdallah kenan Fafi yake nufi? Shi ne wanda yake yawan gaya mata zai zo don tallafa mata? To ya aka yi suka kasance wuri ɗaya? Ƙudurar Allah kenan. Duk abin da nake nema sai ya kasance yana tare da ni, kai masha Allah da ƙudurarsa da kuma dogara da shi. Tabbas wanda ya maida lamuransa ga Allah zai ta ganin daidai a rayuwarsa. Allah kai ne abin godiya. Sai dai kuma tunanin ya sare mata gwiwa bai wuce wayarta da ke hannunsa ba. Idan ya ga saƙonnin da ke ciki zai ɗora mata mummunan zargi. Ko dai gaya masa za ta yi. To kuma idan ya ƙi yarda fa? Tashi ta kawai ta ɗauro alwala don miƙa kukanta ga Jalla wa Azza. Jinta ta yi sawai saboda kusan kwana da ta tana miƙa kukanta gurin Allah As-Samadu. Shi yasa ta ji ƙuncin da ke ranta duk babu. Ta tattara komai ta bar wa Allah, ta san zai kawo mata mafita mai kyau a rayuwarta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama shirya wa ogan nata kayan karin kumallo, wainar masa ta yi masa wadda ta yi matuƙar kyau da laushi. Sai kunun tsamiya da suyar chips da ƙwai da ta haɗa masa ruwan Lipton. Kana ta je ta shirya komai cikin nutsuwa, cikin ɗakin ta shiga ta fara da wanke toilet sannan ta gyara ɗakin. Kankace meye ya ɗauki ƙamshi da haske. Tsaftar Bintu ta musamman ce saboda ba ta da ƙiuya, komai a natse take yin sa. Shi yasa za ka ga komai tsaf, ba ta barin datti ko ta allura ce. Shi yasa duk ƙaƙalen Abdallah bai taɓa ganin kuskure a tsaftar Bintu ba. Ya riga ya yarda da ita ta wannan ɓangaren, ya ba ta maki 100%. Ɗan duba-duba ta fara, so take ta gani ko za ta ga inda ya ajiye wayarta. Har su ƙarƙashin gado sai da ta duba duk da gyaranta. Har nan ba ta bari ba, me kike nema? Ta ji muryarsa daga bayanta, da sauri ta ɗago tana rarraba manyan idanuwanta masu tamkar zaiba. Tashi ta yi tana son barin ɗakin. Jingina ya da ƙofar alamun dai ba zai ba ta hanya ba. Tura ɗan ƙaramin bakin da ta yi tare da cewa sharewa ne. Ɗan ƙara girman idanunsa ya kanta ba tare da ya ce mata komai ba, sannan kuma bai ba ta hanya ba. Ɗan matsawa ta yi dab da shi ta ce zan tafi, Inno tana jira na. Saurin sunkuyar da kanta ta yi saboda kaifin idanunsa, gaba ɗaya jikinta ya fara rawa saboda kusancinsu. Yanayin da take shiga da zarar sun fara musayar numfashi shi yake ƙara yawa, har wani sanyi take ji cikin ƙashi da ɓargonta. Ta rasa mafitar ta tserewa shu'umin idanunsa, kawai sai ta fara sana'ar tata. Ɗan ɗage gira yana ƙara zurfafa dubansa a kanta, kana kuma ya taɓe bakinsa tare da cewa ya ce ke yare sarkin kuka. Tambayar ki ne fa. Cikin sangartacciyar murya ta ce to wucewa zan yi. Ba ta hanya ya ba tare da ya kuma tanka mata ba, da gudu ta fita ba tare da ko waiwaye ba. Jinjina kansa ya tare da cewa Lokacin kama ki ne bai yi ba. Sai da ta ga fitarsa kana ta koma ɗakin cikin sauri ta shiga dubawa, cikin sa'a kuwa ta yi karo da wayar. Ga alamu ma manta ta yi, ɗauka ta yi ta koma ɗakinta, lambar Dije ta fara gwadawa. Cikin sa'ar da take da ita yau, wayar ta shiga. Haba Mama Dije, hankalina ya tashi da rashin jinki. Ga shi ba ni da wata hanyar da zan ganki. Cikin nutsuwa Dije ta ce, Bintu, muna cikin masifa. Matar nan ta fara ganewa muna ƙulla wani abu ne da ke. Bintu, rayuwar ‘ya'yana nake ji, sai yasa kika ga na ƙulle hanyar haɗuwa da ke. Cikin tashin hankali Bintu ta ce, yanzu kina nufin kin karya alƙawarin da kika yi min? Dije ta ja wani shashsheƙa tare da goge zufar da ke sauko mata kana ta ce, Bintu, ban karya ba. Ba zan karya ba. Ina dai yin taka tsantsan ne saboda rayuwar marayun Allah. Wannan matar shu'uma ce Bintu, ta iya takunta. Yanzu abin da nake so na gano shi ne wai shin a cikin gidan nan take zaune ko kuma daga cikin ahalinsa ne wanda ba sa zaune a gidan nan. Daga nan za mu san yadda za mu yi mu gano abin da suke wannan son zuciyar a kansa, don tabbas akwai wani abu da ya danganci dukiya mai razana zuciyar mutum a cikin estate ɗin nan. Jin kamar za a shigo ɗakin don ta manta ba ta sa key ba ya sa ta ce, to shi kenan mama, duk abin da ake ciki ki kira ni. Ta yi saurin kashe wayar tare da cusa ta cikin zaninta. Da wuri ta gama girkin da ta kai ta jera saboda ba ta son su haɗu da oga don ta san ita mai laifi ce a gurinsa. Haka kawai take jin faɗuwar gaba, jikinta duk a sanyaye yake. Shi yasa ko da Rahima ta zo suka zauna a falon Inno, kasa gane mata ta yi. Ta ce, Bintu, wai ko baki da lafiya ne duk na ganki wani iri? Cikin faɗuwar gaba take ƙara kusantar ta ta ce, wallahi Rahima kaina ne tun ɗazun yake sarawa kamar zai rabe biyu. Ayya, sorry, bari na kama miki sai ki je ki sha magani. Kama mata kanta yi kana ta miƙe tare da cewa bari na wuce sai Allah ya kai mu gobe. Bintu ta ce ki gaida min da Ammi, na gode. Daga haka suka yi sallama. Zama ta a falon ta kasa tashi har su Taufika suka same ta, ba su ce mata komai ba suka wuce ɗakinsu. Said ne ya shigo, yana ganin Bintu ya fara washe mata baki. Zama ya kujerar da ke fuskantar ta ya shiga yi mata surutai. Bata tanka masa ba don ita kaɗai ta san halin da take ciki. A haka Oga Abdallah ya shigo ya same su, bai kalli inda suke ba ya wuce part ɗinsa. Yana shiga ko ɗakin bai ƙarasa ba ya wuce dining don wata muguwar yunwa ya dawo da ita. Serving kansa ya fara cin haɗaɗɗun tuwon farar shinkafa da miyar ɗanyen kuɓewa wanda ta ji ragargajajjen naman kaza, sai ƙamshin daɗi take yi. A can falo kuma Bintu ta gaji da surutun Said, tashi ta ta bar shi ba tare da ta tanka masa ba tun zamansa. Sai da ta shige kana ta ankara da wayar. Ta ɗauka da niyyar ɗauka ya da niyyar miƙa mata saƙon da ya ga ya shigo wayar ne ya saka shi dakatawa tare da zaro idanu cikin tashin hankali da firgici. Bintu kuwa tana shiga ta wuce wajen, ta ga ta ɗaga labulen don samun iska ko za ta ji sanyi. Takarda ta gani saƙale a jikin tagar, da sauri ta ɗaga tare da warware ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gudu ta fito daga ɗakin cikin tsananin tashin hankali, turƙa shi. Karo suka yi da Said, sauri ta ta ɓoye takardar hannunta tare da yaga ta ƙananu. Bin yagaggiyar wasiƙar yayi da kallo kana cikin sanyin jiki ya miƙa mata wayar tare da wani irin kallo na tsantsan tuhuma. Karɓar wayar ta yi hannunta na rawa, da sauri ta wuce shi ba tare da ta tsaya duba wayar ba. Fefar da ta zubar ya tsaya ya tattara, duk da ba zai fahimci komai a ciki ba haka ya yi gaba da su ba tare da na san abin da zai yi da su ba. Da gudu ta ƙarasa ta tankwaɓe hannunsa da yake shirin kaiwa bakinsa. Kallonta yake cike da mamaki, ita kuma abincin ta bi da idanu. Cikin wani irin tashin hankali da ruɗani ta ce, ka ci abincin? Cikin mamakin ta ya ce, ke meye haka? Murɗawar da cikinsa ya yi shi ya hana shi ƙarasa tambayar da ya so yi mata. Ƙara riƙe cikin ya cikin jin matsanancin ciwo. Bintu wani irin kuka ta saka mai tsuma zuciya kafin ta ankara Abdallah ya faɗo daga kan kujera da yake kai. Yana wani irin juyi na tsananin azaba, riƙe shi tai tana ci gaba da kuka. Cikin matsanancin kuka ta ce, wayyo Allah na, na shiga uku, ya zan yi da rayuwata? Ni Bintu wa zai fitar da ni daga wannan mugun zargi? Allah ka fitar da ni, ban ji ba ban gani ba. Ba ni da laifin komai ga bawanka da bai yi wa kowa laifi ba.
Suna son ganin bayansa, me yasa kuke son kashe shi, me ya yi muku? Saboda tashin hankalin da take ciki har bata san lokacin da suka bayyana a falon ba. Dadi Habib ne ya saurin cicciɓar Abdallah yana cewa, maza mu je asibiti. Ya kamata mu fara kai shi kar gubar ta fara aiki har ta yi ajalinsa. Dadi Mansur ya ce, ku je, ni ina nan saboda na kira police. Inno kuwa da su Taufika har da Hauwa'u da bata jima da dawowa gidan ba. Dadi Jafar da Dadi Habib ne suka tafi da shi asibiti. Bintu kuwa gaba ɗaya kukan ma ta neme shi ta rasa. Sai yau ne ta tabbatar ashe duk kukan da take yi a baya na Rahama ne. Ashe kukan ma akwai ranar neman sa. Alhaji Baba ta kalla da tunda ya shigo ya zauna ya sunkuyar da kansa ƙasa bai ce uffam ba. Hajiya Babba kuwa cikin nutsuwa ta ƙarasa kusa da Bintu ta dafa kafaɗarta, wanda sai a lokacin Bintu ta kula da ita ta ce, Bintu, gaya mana abin da ya faru, kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Dadi Mansur ya ce, haba Hajiyarmu. Ai ba a nan za ta amsa tambayoyin ba, sai ta je can police station tukun, don mu ba za ta gaya mana gaskiya ba. Hajiya ta ce, kai, ba na son shashanci, ka bari yarinya ta yi mana bayanin abin da ya faru kafin zartar da kowane irin hukunci. Hajja ce ta yi mata magana a wannan karan cikin taushin lafazi ta ce, Bintu, gaya mana abin da ya faru. Rawar murya ta fara yi saboda ita bata san me za ta ce ba, amma dai kawai za ta faɗa musu gaskiya, duk da dai ta san Allah ne kawai zai ƙwace ta daga wannan mummunan zargi. Cikin tashin hankali ta ce, wallahi ban san komai ba Hajja. Ɗakina na shiga na tarar an ajiye min wasiƙa, da na duba wasiƙar sai na ga an rubuta an saka guba a cikin abincin Abdallah. Wallahi shi ne na fito da gudu dan na zo na ga ko bai ci abincin ba na zubar, shi ne na haɗu da Sayid ya bani wayata. Dadi Mansur ya ce, to lauya, mun ji wannan ƙaryar, shi kuma saƙon da Sayid ya gani an turo miki fa? Cikin mamaki ta ce, wani saƙo? Ni ba wani saƙo da aka tura. Sanadin karɓar wayarta da Abdallah ya yi, sai dai tunanin tunda haka ta fara faruwa, gudun tsautsayi gara ta goge duk wani saƙo da ke cikin wayar. Shi ya sa Sayid bai ga kowane saƙo ba sai wanda aka turo a lokacin, kuma da ɓoyayyiyar namba. Bintu ta yi mamaki ƙwarai don bata san ta bar wani saƙo a wayar ba. Sayid ɗin ne ya ce, Hajja, a karɓi wayarta a duba, in dai bata goge ba za a ga saƙon. Wallahi ba sharri ne mata ba. Hajiya Babba ce ta karɓi wayar da kanta, kana ta lalubo saƙon nan da bata sha wahalar ganinsa ba saboda dama Sayid bai fita daga kan inbox ɗin ba. Ga abin da saƙon ya ƙunsa: Bintu, kin tabbatar kin zuba masa gubar nan? Ba na so yau Abdallah ya kwana a duniya, shi kenan abin da aka rubuta. Wani irin juwa da layi Bintu ta shiga yi, kankace mai sai ga ta gyarab a ƙasa babu alamun numfashi. Abin mamaki babu wanda ya yi ƙoƙarin tallafawa Bintu saboda dukkaninsu sun shiga shock da jin wannan al'amari mai girma. Wayar Dadi Mansur ce ta yi ringing, ɗagawa ya tare da cewa, to bari na sa a shigo da ku. Kashe wayar yana cewa, maza je ka Sayid ka shigo da Inspector Lawan. Da sauri ya fita don shigowa da su, har zuwa yanzu babu wanda aka samu da ya yi wani abu kan suman da Bintu ta yi. Alhaji Baba ne ya miƙe tare da fita daga falon, har haɗa hanya yake kamar zai faɗi saboda har yanzu baya cikin nutsuwarsa. Siddiƙa ce ta yi saurin kama shi don ta taimaka masa ita ta raka shi. Ita ta raka shi har fat ɗinsa. Sai da su Inspector Lawan suka shigo kana Dadi Mansur ya ɗauki ruwa ya sheƙa wa Bintu a fuska. Ajiyar zuciya ta saki kana ta buɗe idanunta da suka yi mata nauyi. Dadi Mansur ya ce, to ga ta nan ku tafi da ita. Na gaya maka kisan kai take ƙoƙarin yi, yanzun dai yaron yana asibiti. Ba mu san halin da yake ciki ba. Duk abin da ya kamata za ku ji daga baya. Wata 'yar sanda ce ta ƙarasa kusa da Bintu tare da kama hannunta ba tare da wata gardama ba. Bintu ta bi ta saboda ta riga ta san ba ta da sauran kalamin kare kai. Ko da da akwai ma ba za su yarda ba. Suna kallo aka tafi da Bintu ba tare da sun iya dakatarwa ba, jiki a saɓule suka fita daga falon. Zuciyoyinsu cike da tunaninnika iri-iri. Tun da suka kai da suka rufe babu wanda ya ƙara bi ta kanta saboda ba za a fara taɓa fayil ɗinta ba har sai an ji sakamakon lafiyar Abdallah, tunda su dai yanzu sun tabbatar Bintu mai laifi ce. Ƙarewa gurin kallo ta wai yau ita ce aka rufe cikin magarƙama. Yanzu gaba ɗaya tunaninta yana wajen son sanin halin da Oga Abdallah yake ciki. Wani irin tsoro ne yake kama ta idan ta tuna Abdallah zai iya mutuwa. Ba kuma wai don za a kashe ta ba, kawai shi ɗin ne ba ta son ya bar duniya yanzu. To wai waye yake son ganin bayanta ita da Oga Abdallah? Shi waye a cikin gidan?
A cikin mutanen da suke nuna mata tsana, ba za ta iya cewa ga wanda zai aikata haka a gare ta ba. Idan ta yi duba da cewa wannan karan Abdallah suke so su kashe. To ko Anty Nafisa ce za ta yi mata haka saboda ta ƙi karɓar tayinta? Anya kuwa ita ce? Mugayen gidan nan fa suna da yawa, ga Hajiyar Dije ma da babu wanda ya santa. Ko ita ma za ta iya aikata hakan? To ko ma waye ya kawo mata fefa ya ajiye don ta gani? Dafe kanta ta saboda matsanancin sarawar da yake mata, bata san wa za ta ɗora wannan alhakin ba. Za ta iya zargin wanda ba shi ba ne, kamata ya kawai ta bar wa Allah. Shi zai saukar da ƙudurarsa da girman ikonsa, kuma shi zai kawo mata ɗauki. Ta yi yaƙini wannan duk jarrabawa ce a gare ta don ya gwada imaninta, kuma za ta yi ƙoƙarin cinyewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.